Masu kallo da sauraronmu a duk inda kuke a daidai wannan lokaci, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ce Bilkisu Abubakar Sambo, muna tare da Malama Juwairiya a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku daga cikin talabishin na Sunna TV. Malama, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin saduwa na wannan sati. Masha Allah. So yau masu kallo, insha Allah za mu duba, malama, ciki da goyo da kuma abin da ya kamata, wani irin gudunmowa miji ya kamata ya ba wa matar shi a lokacin da take da ciki. Domin wannan tambaya ne ko kuma concern don ce a lot da mata suke contacting ɗinki ko suke contacting shirin akan cewa za ki ga an sha soyayya, amma da zaran an yi auren kwana 2 an confirming tana da ciki, sai gabaki ɗaya hali ya canja. Ko kuma za ki ga wasu ma ana auren su fara cewa matan ba su son aihuwa. To yawwa, in ciki kuma ya zo ya shiga, maimakon a ce akwai kyautatuwan zamantakewa da zai ƙara ɗafa tsakanin juna, sai kuma ki ga ya rabu. So na tabbata wanda duk suke contacting ɗinmu akan wannan darasi yau dai gashi nan kuma ga malama, na tabbata za ta mana adalci wajen bayarwa, da fatan mazajen za su ji su ma insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaib wa shahada, fa'alun lima yurid, wanda ya kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa, a wannan shiri namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Yau tambaya ya zo ne akan dangantaka tsakanin mace da mijinta akan ciki.
Akan ciki.
Akan ciki, wannan shi ne. So gaskiya lamari wannan tambaya ce mai mahimmanci ƙwarai da gaske, domin tambaya ne wanda muke shan arangama da shi ko da yaushe. So tarin yawa zaki gani idan mata za su kira ki a waya, so tarin yawa zaki ji a malama, ina da ciki, likita ya ce kaza, ko kuma mijina ya sake ni da ciki, kuma da ba haka ba, in ta je ta aihu a gida sai ya dawo, a dawo da aure. Ya je ya zauna ya bata warning, ya ce baya son aihuwa, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ta faɗa ya wani. Wata kuma sai ki ga an hana ta aihuwan kwata-kwata, an jima je ya auro wai mata ta ci gaba da aihuwa, ya ce ke na ce kamar shine mai rabon yayi rabo.
Sosai, yayi rabo haka.
To ina so gaskiya mu sani cewa ciki da goyo na Allah ne. Ciki da goyo na Allah ne, kuma a matsayin namiji, a matsayinsa na uba, yana da kaso a matsayinsa na uba, kamar da Allah yake ta ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Mazan nan su ne sama da mata, ba su ne ƙasa da mata ba, su ne sama da mata. Ƴaƴan nan da ake haifa sunansu suke bearing, ba sunan mata suke bearing ba. Iyaye mata suna su kawai kaso ne na riƙe ciki, na haifan ɗa. Duk abin da mata ta ɗauka na ciki, uba ne ya sa mata, ita za ta riƙe ne kawai ta haifa. Kai ne. Kuma auren dama yana da cikin abu na farko da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku yi aure ku hayayyafa domin zan yi alfahari da abin da kuka haifa ranar gobe kiyama.
Gobe Kiyama.
Haka ne, ko wannan ya nuna mana cewa riban kafa ne haihuwa a aure.
Haka ne.
Riban kafa ne. Tabbas ana iya samun wasu matan ba su haihuwa, ana iya samun wasu mazan ba su haihuwa. Amma ya kamata mu sani cewa shi rayuwa, irin matan da kake so ka aura ko ka auri mata mai aihuwa, ya kamata ka san gidansa ana aihuwa, sai ka je ka yi bincike masu aihuwa ne ko marasa aihuwa, ko ba ka ba ne, wannan sai a sani. So tarin yawa ana samun matsaloli da dama, sai ki ga namiji yayi aure. Idan yayi aure ya samu mace ya aure ta yau, sai ki ji tun daga neman ya fara cewa ni na fi son mu shekara 2, ni na fi son mu shekara 3, ni na fi son kaza kaza.
Kafin nan Haka.
Abin da nake faɗa shine so tarin yawa in an ce ƙayyade iyali, ƙayyade iyali, yanzu ai mun gani maza ma an fara ƙayyade ƙayyade iyali, ko ba haka ba ne?
Eh, sosai kuwa, so akwai vasectomy sosai.
An suka ce ƙayyade iyalin, ana ce in za a musu wannan aikin da za a musu ko kuma za a yi, su ma ai suna shan magani. Sai su je, sai ka je kai ka sai da za ka yi da maniyin kaɗan na kamar zai fi taimakawa. Ɗaya kenan. Abu na biyu, idan mata ta yi ciki, wani lokaci yanayi na ciki yana sa mace ta fita daga yanayinta.
Sosai.
Sai ta fita daga cikin yanayinta kwata-kwata, ta fita daga yanayinta, ba za ki gane me take ciki ba.
Sosai.
Wata za ki samu amai za ta yi tun daga ran da aka ce ciki day one har ta dire, wata har bayan cikin ma, bayan haihuwa ma za ki ga za ta yi amai kamar na wata ɗaya.
Wallahi tallahi. Tana wannan abun.
Wata za ki samu na biyu, idan tana ciki ta fita daga yanayinta, ta zama kamar dodanniya.
Sosai.
Ba na mantawa wata rana, ina da wani cikin ɗana lokacin, ba na mantawa, shikenan sai wata mata tana zuwa isin da yake kullum ta zuwa ta shiga neighbor ɗinmu, in ta zo haka, in kamar zan ɗan shanya haka, Sai ta ce min, "Ah, madam, how are you?" Ce mata, "Fine." Haka mun gaisa, sai ta wuce. Sai ta wata dawo wata rana, sai ta samu na haihu. Bayan na haihu sai ta ce mun, "Madam, good afternoon." Na ce mata, "Afternoon, how are you?" Ta ce, "Fine. Where's your sister?" I'm like, "Oh, that your pregnant sister." To gane ni.
Ni ma ina ga an taɓa yin haka, wata cousin ɗina ta gani ina da juna biyu, kawai ta fita da gudu tana ta kuka, wai inna lillahi, na Bilki ta dawo dodo.
To kin gane?
Sosai kuwa.
Yau examples nan ko ciki ba abin da baya yi.
Sosai.
Sai ki ga mata ga ta fara kyakkyawa da hanci, sai hanci ya canza ya zama tukunya.
Sosai kuwa.
Ki ga mata ta fita, wallahi ta fita daga yanayin ta kwata kwata zama dodanniya. To gaskiyan al'amari maza ya kamata su sani akwai aiki, akwai aiki. Mata haka Allah subhanahu wataala ya yi mu. Ba wai kuma dan ta shiga wannan yanayin saboda za ta ɗauki ciki, tun yana ɗigon maniyyi ya zama gudan jini, ya zama gudan tsoka, a hura masa rai, abu mai rai ne zai yi rayuwa a cikinta. Abin da za ta cin nan shine tana buƙatan kulawa, tana buƙatan tarairaya, tana buƙatan abubuwa da dama. Mai ciki idan har ta zo cikin nan, wata zaki samu zai sa mata hawan jini. Wani ba hawan jini ba, zaki ga samu wannan sarkewan eclampsia nan, za ta samu attack ɗin eclampsia, ta zo ta faɗi.
harce,
To ki zo ki gaya min cewa miji, duk duniya mace ta fi kusanci da mijinta a rayuwa.
Sosai kuwa.
Idan aka zo aka ce yau tana da ciki, ka nuna mata ba ta tare da kai, kai lokacin da mace take tare da kai shine lokacin mu'amala kawai. In dai tana da lafiyar mu'amala, za ta yi Ita ce matarka.
shine kawai amfaninta.
Amma in ba ta da lafiya kuma, wani zaki samu, wallahi Hajiya Bilki, yana da mata biyu, yana da uku ko yana da huɗu, zai tafi wani gurin amma sai ya kafa mata karan tsana.
Haka.
Ya kafa mata karan tsana wani iri, ya sa mata damuwa, ta yi ta fama, ta yi ta fama. Irin wannan wani lokacin sai ki samu yana daga cikin silan da take samu wannan hawan jinin ya zo ya kusa kai ta lahira.
Haka ne sosai.
Kin fahimci wannan?
Sosai.
Sai ya sa mata silan da za ta samu rashin lafiya, wani za ka samu daga wannan ta samu rashin lafiya na dindindin kenan.
Sosai.
Wani lokacin za a zo a rasa ɗan, wani lokacin za a iya rasa ita ɗin, wani lokacin za ta iya samun wannan eclampsia ya zo ya taɓa mata ƙwaƙwalwa, ya zame mata damuwa. Wani lokacin garin emergency a je za ta yi naƙudan dole saboda damuwa da abubuwa da daban-daban. So ka gani, kai kana gani kamar ka taimake ta, wannan ka shiga rayuwarta, kuma an shiga damuwa kenan. Bayan wannan za mu zo mu samu kamar wata in tana da cikin, a asibiti za a zo a samu kamar tana da jini, misali ƙarancin jini. So likita zai ce a'a, ga abubuwan da za ta ci, ya jera. Wallahi wani namiji zaki samu yana da shi.
Amma ba zai yi ba.
Yana da shi, Bilki, ba zai bayar ba.
Haka ne.
Ba zai bayar ba. In dai ke kaɗai kika fara ciki, da mama na take da ciki kaza kaza, ƙanwata tana ciki kaza kaza, yata kaza kaza, sai ya ɗauki history gidansu ya Ciki ba haka yake ba.
Ya maka mata.
History gidanku da history gidansu daban-daban ne.
Daban ne, kowa da yanayin shi.
Ita kuma yanzu da ta zo ta ɗauki cikin, ita ma yanayinta daban ne. Ya kamata namiji ya zamanto mai tausayi akan iyalinsa.
Haka.
Ya bata ci, ya bata sha, ya bata sutura. Ai cewa aka yi, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Sai Allah ya ce, "Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din," sai "wa bima anfaqu min amwalihim." Mazan nan ai sun zama sama da mata ne ba don kuma saboda su ne masu ciyarwa, masu shayarwa, masu suturtarwa, masu kama muhalli, su ne wannan, masu wannan. Ko ba haka ba ne? Na a wannan yanayin da ta je tana buƙatar kwanciyar hankali.
Sosai.
Kai ka ɗaga mata hankali. Wani zaki samu tun daga day one, daga day one ba zai siya ko allura ba. Hajiya Bilki, ba zai siya ko allura na yaro ba, ba zai taɓa siya wai allura na yaro ba zai siya ba. Kullum zai zuba miki ido, ya zuba miki ido. Shi da yin ciki, ke da hidima.
Ke da hidima.
Kin fahimci wannan?
Sosai.
Haka za ta zo ta yi ta fama, ta yi ta fama, ta sauke daga wannan ta ɗauki wannan, daga wannan ta ɗauki wannan, tana tada fama. Sa'annan idan an zo maganar asibiti, har yanzu kin ga akwai irin wannan mentality na kaman zuwa asibitin nan da maganar izini. Akwai abubuwan da jazaman izini ne akan namiji, mace za ta nema izini. Akwai wanda ba huruminsa ba ne ta nema izini. Gaskiyan al'amari, let's face reality, mu sani. Yanzu misali mace tana naƙuda, kin san akwai wasu ko wanda wallahi ba su san me suke ba a rayuwa, komai kawai zan su takura mace, su sa ta a cikin yanayi da ba shine ba.
Haka.
Tana nan tana naƙuda. Akwai wanda na sani, Bilki, matarsa na ciki, zai tafiya sai ya kulle ta a gida, ya cire key, ya cire key ya tafi. Wannan ai ya nuna ƙarara zai kashe ta ne. Zai nuna ƙarara zai kashe ta ne. Kin gane irin wannan? Akwai wacce ta zo garin naƙuda irin wannan abu har ta mutu a gida.
Ta mutu a gida.
Ta gudu.
Sosai.
Kuma sai a ce ai Allah ya aiko.
Allah ya aiko, Malam Bahaushe.
Yaushe wa ya baka wannan izini za ka yi tafiya kawai ka kulle matarka a cikin gida, ka tafi ka je ka yi sati, ka ce ka ajiye mata komai da komai? Me kake nufi? Me kake nufi? Kin ga wannan guda ɗaya? Abu na biyu, a cikin yanayi matarka za ta zo tana naƙuda, ana zuwa antenatal. Mun san yanayi ne yanzu, dole za a je awon ciki, za a bata magani, za ta ci abinci, a gaya mata, a duba kwanciyar yaro a ciki, a duba lafiyan jariri, a duba me za a yi a correcting. Wannan ilimi ne wanda suka sani.
Haka.
Ko ba haka ba ne? Kuma duk ilimin ka da kake gani kake wani ƙafafa, ka sani cewa wannan abin da take ba wai haramun ba ne, ilimi ne. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ai da aka ce Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimatin. Ai ba a ce ilimin addini ba. Ilimi, duk ilimi, duk ilimi da ake ce au ilimin yantafa'u bihi ko ilimi wanda ake amfana da shi da a cikin abubuwa uku da ake in ka faɗa, wani ilimin da ake faɗa, ai ba wai an ce min ilimin addini ba ne. Ba cewa aka ilimin Qur'ani ko hadisai ko fiqh ba, a'a, duk ilimin da zaka amfanar da mutum a rayuwa. So ilimin likitanci yana shi because suna amfanar da al'umma. Kin gane wannan? Suna amfani da al'umma. Idan aka zo yanzu, su abin da suka karanta ne lafiyan ɗan adam, sun san wannan cikin ikon Allah. Allah subhanahu wataala daga cikin ilimin da ya bayar shine ya takura musu ya ba su. Idan ku haka ne, sai a je, an ce a je asibiti tun mace tana ciki, a je a duba lafiyan ɗa. Idan yayi breech, za a yi
Yanda za a gyara haka. Wasu ba su yadda da zuwa antenatal ba. Sai a namiji ne zai duba ta, a'a waye.
Za a ce namiji zai duba ta. Kuma in kika duba a yaran shi su je makaranta, ba zai bar yaran su mata su je makaranta ba. Amma kuma zai ce namiji ne zai duba ta, ba za a je ba. Wani a'a, asibitin nan ƙarya ne. A zo ai gwaggo wacce tana nan unguwar zoma, gwaggo wacce tana nan, a je a ɗauko unguwar zoma wacce a zo a kawo. Wallahi it will surprise you. Idan an zo sai kiga an ajiye mace. In an ajiye mace sai a ɗauki muciya
Ai maka bakin,
placenta ta bai fito ba, mabiya bai fito ba, sai a tura mata muciya a baki, tana wannan nishin haka.
Eh, sannan sai ya fito.
Mutane nawa aka kashe da wannan? Jini yana kwarara bai fito ba. Su wayannan they are professionals, sun karanta, sun sani, za su san yadda za su da mahaifa su taimaka. Ka ce matar kar ta je. Ki duba irin wannan, ka ce kar ta je. Sannan mata tana naƙuda, kana jira doka ce, ko kina naƙuda ne a neme ni inda nake sai na zo a kai ki asibiti. A gidan ma ba wanda zai iya fitar da ita ya kai ta asibiti.
Saboda miji bai ba da
Wannan yana da hurumi a wannan? Ba shi da hurumi. Idan tana naƙuda ana ganin ga ana tarairaya da ita, maƙota waye ba za su iya kai ta asibiti su kira ka ba, za ta zo ta kashe kanta saboda kai ba. Wannan shine magana na gaskiya that we should know. Ko ba haka ba ne? Sa'annan akwai abubuwa da dama da ake yi. Zaki samu a gidan ko uwar miji ko wata za ta ce ta fiye raki.
Haka.
Wata uwar mijin ne za ta zo ta buɗe baki ta faɗa ma ta ce to kai yau tana asibiti, gobe tana asibiti, kai wannan matan cinye maka kuɗi take yi.
Haka.
Kaza kaza.
Kuma sai gani ake yi kamar irin a'a to mene a ciki ne kan. Yanzu maza nawa ne suke raka matayensu antenatal?
Ba a zuwa.
Akwai wani da bai taɓa participating ma cikin rayuwan cikin matarsa ba.
Ai wannan rayuwar
Aikin gida ba za a ɗaga mata ko guda ɗaya ba.
Ba za a ɗaga ba.
Kowanne sai ta yi shi.
Komai sai Wata zaki dafa abincin zaki kai gidan in-laws ɗinki.
Wallahi tallahi.
Rana ɗayan kika ce baki da lafiya, wallahi baki isa ba, ya zama tashin hankali.
Sosai.
Wata tana nan, tana nan, tana fama, tana yi. Ai son jiki in bata yi haka ba zai faru ba, kaza kaza.
Sosai.
Haka za a yi. Kuma ki zo ki aihu, ba za ki same ta wata ko audugan aihuwa babu.
Babu.
Olive oil ɗin nan babu. Rigan yaro babu.
Yadda za a sa.
Abincin da za ta ci babu, komai babu da kika sani babu. Amma ta gama musu hidima.
Sosai.
Ta gama musu hidima. Tsakanin da Allah fi sabila, wani irin rayuwa ne wannan?
Haka ne.
So dangantakan mata mai ciki da miji dangantaka ne mai girma. Ya kamata mu sani matan nan tana ciki, rayuwar ɗan nan da ke ce farin cikin uwa shine farin cikin ɗa.
Shine Sosai. Shi sa ake samun gestational hypertension, duk rashin kwanciyar hankali ne, malama, sosai.
Za ka zo ka zauna, kai kana so, ka san definitely ka san in an yi aure aihuwa ke, musamman irin aihuwan yaranta na yanzu da ake yi.
Na yanzu.
Abin da kawai suka sani shine event. Event kawai suka sani. A je a yi rawa, a yi waye. Kana zuwa tana ciki sai ki ga kiyayya. Aure ya mutu wata 3, aure ya mutu wata 6, aure ya mutu kaza kaza. An kore ta. To wayannan za mu ce ba su da hankali, yara ne. Kai tsoho da kake nan kaza kaza. Idan har kana son haka ne, misali, sai a yi tazarar. Sai a yi tazara. Tazara, nobody is telling you wai tazara ƙayyade iyali ne, ba ƙayyade iyali ba ne. Tazara, abin da ake nufi da tazara shine wani ko a musulunci ya nuna inda namiji zai inzali a waje ai. Ya inzali a waje, ko ba haka ba ne? Saboda wannan space ɗin da za a samu in between, aka samu space ɗin sai a samu yaro ya girma, uwar ma ta samu lafiya, kai ma ka ganta da sha'awa. Wata ran zaka fuskanci iyalinka suna da lafiya da kwanciyar hankali, ka san cewa iyalinka ne.
Haka ne.
Kin gane wannan? To gaskiyan al'amari ana samun matsaloli da dama.
Haka.
Ana samun matsaloli da dama, matsaloli da dama, matsaloli da dama ana samu. Gaskiyan al'amari dole mu gyara. Ba za ka zo ka ce za ka yi aure ba za ka iya ɗaukar responsibility da ke kanka ba.
Sosai kuwa.
We must cut our coat according to our sizes. Dole mu cutting coat ɗinmu according to our sizes. Ka zo ka ce eh ga ta nan ta zo, ka san ga yanayi da an samu, in tana yi magana mai daɗi ba, wani ma zai yi wasa da cikin ma, ta ji tana dariya tana farin ciki. Ɗan nan ko me za a haifa, mace ne ko namiji, kaza kaza kaza. Maman bibbiyu mai ciki, ya mata wasa, ya mata waye waye, sai kiga tana dariya, dariya kawai. Tana ganin ka wata rana kawai kana zuwa ta fara dariya. Ni fa bana so, ni fa bana so, sai kiga yayi wasa da dariya. A'a, ya riƙe cikin ta, yayi waye waye, sun yi wasa, tana ji wannan annurin yana taɓa ɗan a ciki kuma tana ƙara lafiya.
Yana ƙara lafiya.
Kin ga wannan medically, a yan ilimin kimiyya Ya nuna cewa lokacin da mace take da ciki, mu'amalan auratayya da mace da take ciki yana cikin abin da yake ƙara wa yaro lafiya, ya ƙara wa matar lafiya, ya kuma buɗe hanyar haihuwa.
Ciki.
Wannan so tarin yawa wasu mazan idan an ce mata tana ciki ya daina mu'amala da ita kenan kwata-kwata, Hajiya Bilki, ya daina.
Haka. Shikenan, ya daina sosai kuwa. Haka ne.
Ya sa ta a kwandon shara, bata isa wanda zai mu'amala da ita ba, haka zai dumping ɗinta ya batta sai ta sake aihuwa, wai shi yana jin kyama.
Haka ne. Yana ji, haka ne kam.
Yau muna zaune, akwai mazan da, Hajiya Bilki, za su zauna tun matan yanda ya gane tana da ciki ba zai sake kula ta ba har sai ta aihu ɗaya an yaye.
Ikon Allah.
Akwai su fa suna nan har sai ta aihu ɗaya yaye.
To me zai hana ta baƙin ciki ta yi hawan jinin ciki?
Eh, fi sabilillahi, tsakanin da Allah. Kuma kin zama kamar wata outcast, kamar wata outcast, an tura ki ne, kin zama kamar wata irin matan turke, kamar muna zamani na jahiliya, tsakanin da Allah, kamar zamani na jahiliya.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Ba zai iya taimaka miki da komai ba. Mutane da yawa muna ganin Larabawa yadda suke yi, muna ganin Turawan nan yadda suke yi. Duk wannan abin a ina suka koya? A musulunci suka koya. Mu da muke ikirarin cewa mu musulmai ne, muna koyi da sunnar ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ina muke koyi da sunnar ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?
Sosai kuwa.
A matsayin ka na ɗa namiji, ka bar mace tana ta fama, baka bata fita, baka damu. Wani idan ya fita ma sai ya ajiye kin gani bai buɗe masa ƙofa, ya tafi yawon garmo ɗansa, ya dawo ƙarfe 1 dare, bai ba abin da ya dame shi.
Eh, ita ce. Ai bai taɓa sani ba. Bai ma san wata nawa ne cikin ba.
Ina ne ya sani?
Sosai ko kullum baya gida.
Ina ne ya sani? Wani namijin kuma sai kiga tana ciki, sai an zo tukuna sai ya ce, "Yallaɓai, kai zaka min ragon layya, sorry, ragon suna, kai zaka min ragon suna."
Wallahi tallahi. Eh, suna. Eh.
Wallahi ina suna yawo office office, kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako.
Wata 9 kuma Allah ya ba su su shirya abin da za su shirya.
Ina tuna wani mutum wata rana yake yana ba da labari, ya ce ya je asibiti ya kai matarsa aihuwa, sai aka ce za a mata CS, aka ce ana neman kuɗin jini. Da ya fito, shi ya kawo yaron shi ne asibiti, sai ya gansu, sai ya ce, "Ina za ka je?" Abba sai ya ce masa ya zo ne, an ce ya je nemo kuɗi ne, wallahi ba shi da kuɗi, gashi za a nemo, ana neman jini ne, waye waye, za ta aihu ne matan. Sai ya ɗauki kuɗi ya bashi fiye da kuɗin da ake nema. Kin san mutumin nan da ya gaba zai siya magani, sai ya same shi yana wani roƙon kuɗin.
La.
Na rantse miki da Allah Balki, bai kai kuɗin nan ba, bai kai kuɗin nan ba, bai kai kuɗin nan ba. Sai da matan nan haka ina jin tarerariya da haka da haka dai ta zo ta aihu, they lost the baby.
Oh my God.
Yaron ya mutu. Ya ɗauki kuɗin ya tura, ya ƙi ya kai kuɗin.
Hasbunallah.
Kuɗi fa shi bai ba da kuɗin ba, an ɗauki kuɗi an bashi a cece rai, ya ƙi, ya ci gaba da roƙo. Wata sai fahimci cewa ashe abin akwai mafita a ciki, bari ya tara kuɗin. Fi sabilillahi, tsakanin da Allah, fi sabilillahi. That is one. Number two of all things, abin da yake faruwa shine sai ki samu namiji ne ya aure mata tana da yara huɗu, ko kuma tana da yara misali biyu, uku, ko kuma daga zuwanta da ɗan ɗan sai kiga ya fara baya son haihuwa. Na ga cases, na yi cases ya fi a ƙirga.
Sosai, sosai.
Ciki ne sai ce aje a zubar, ciki ne zai je a ce aje a zubar. Tashin haka da wannan su wanda suke yin cikin banza a waje su ma suka koya yanzu. Kin ga mazajen aure ne suka koya musu wannan, wallahi su suka koya musu, kaɗan su suka koya musu. Da yau mazajen aure ba sa irin wannan layin asibiti su kai matan su ce za a zubar da ciki, ba za a yi ba.
So.
Na hira da nurses sun fi a ƙirga, sun fi a ƙirga. Ba na manta wata a Zaria ce mun ta yi, "Malama Juwairiya, don Allah ku yi program ɗin nan a gudu tare mu tsira tare." Ta ce tana zaune a asibiti, yarinyar nan sai ta zo da wani.
Haka.
Ta ci hijabinta har ƙasa, tana cikin wata 3, sai ta zo da shi, ita da wani suka zo, ta ce wai shi bai shirya haihuwa ba yanzu, a zubar da ciki.
Kai?
Sai ta ce masa ba a shirya haihuwa ba, a zubar da ciki, ciki wata 3 ka ce a zubar? Sai ce eh, a zubar, bai shirya haihuwa ba. Shikenan haka kawai sai ta ce masa, "Ni gaskiya ba zan zubar ba." Suka zaga asibiti ya kai uku ko huɗu, kowa ce ba zai zubar, tunda ciki ya riga ya kai this level, a bar ciki. Ya ce sai a zubar.
Kuma ciki da uba ba wai shege ba.
Ba uba shine nake so in gaya miki, I want to relate ki gane.
Oh, okay, okay. Okay, to the story.
Now ashe ciki ba nashi ba, ashe shi yayi cikin so yake a zubar. Da aka zaga aka zaga, wata rana sai sake dawowa, aka zo sai yarinyar sai to ta dawo, ta ce mata, "Ke, ciki har yanzu ciki ya kai wata 4, ba ku zubar ba ne har yanzu?"
Wayyo Allah.
Eh, kaza kaza kaza. Ƙarshe da ta ga abin ya ba, sai ta fara kuka, ta gaya mata gashi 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 abin da ya faru. Ta ce min a bayan wannan, tun daga yarinyar nan ta buɗe ba ta ga ido na ya zaru. Ta ce sai muka fara cewa ina ne gidanku, ina ne waye waye, a kawo kaza, a kawo kaza. Daga nan sai muka gane ashe suna zuwa ne kawai zubar da ciki, ba ma su din ba ne. Sannan karki manta akwai likitoci professional wanda su kuma wannan ne aikinsu, sai a ce a zubar. Ba larura na rashin lafiya ba, balle a ce in akwai larura dan da yake cikin zai wahala ko wani abu zai samu dan, a ce eh, idan ba a zubar da ciki ba uwar za ta mutu ko kuma wani abu zai faru.
Eh, eh.
A cece rai, ba fa dan cece rai ba, ba dan cece rai ba. Haka za a yi a ci zubarwa. To me muke so mu mai da kawunan mu? Wani dabbanci muke so mu mai da kawunan mu? Tsakanin da Allah, fi sabilillahi, tsakanin da Allah, fi sabilillahi. Ƴaƴan kuma sai a zo a haifa, ba za mu musu tarbiyya ba, ba za mu koya musu abin da zai amfana da su ba, ba za mu yi komai ba.
Kan ba a shirya su zo ba.
Ba shirya su zo ba. Sannan ƴaƴa ne ka haife sun fi 30, kana da mata ɗaya da ƴan ƴaƴanka da zaka iya kula da su, ka ce ƙarin aure ibada ne.
Ka je kai baka ciyar da mata ɗaya ba, baka ciyar da 'ya'yanka uku ko huɗu ba, baka ciyar da su ba. Sa'an nan 'ya'yanka sun yi 30 da inda suke kwana ma baka san inda suke kwana ba.
Sosai kuwa.
Gaya min, ya ba za a dinga samun ta'addanci a cikin al'umma ba? Wani ya riga ya tashi da ƙiyayyen iyayensa, ya tashi da baƙin cikin wannan iyayensa saboda babu kulawa.
Babu.
Har na ce miki ana wani Ejekpako child and Ejebota child.
Child.
Ana "Daddy, daddy, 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 welcome home." Za a je Ejebota child.
That is Ejebo child.
Ejebo child. Sai "Daddy, daddy," zai zo, "Daddy, what did you bring for me?" Yana murya ƙasa ƙasa. An ce Ejekpako child kuma idan yana buga ƙwallo QQ sai "Ibrahim, Ibrahim, see your papa, see your papa." Ce ma papa, abeg leave am.
Abeg leave am, make I continue dey play.
Saboda ko ya san baban ba zai kawo komai ba.
Sosai.
Baban baya kula su, baya mutunta su, baya kima su. So baban ma in ya gan shi a hanya baya ɗaukar shi a matsayinsa na ubansa.
To kan
Baya ɗaukar sa, baya mutunta baban, baya kimanta baban, baya komai baban.
Sosai.
Saboda wannan. So ya kamata mu gyara. Shi yasa wani lokacin ko, Hajiya Bilki, idan kika ga tsoho ya zauna, kiga yaransa suna wulaƙanta shi, sometimes baki san me history ba.
Haka ne.
Wallahi baka san
Yanzu kamar similar to abin da yake faɗa na wannan jiha nan kusa da mu wanda aka ce sun haɗa baki har da uwar suka kashe mahaifinsu ba. Kin gane, suka yi. So sun ce akan uban bai lura da su, bai wani daga ka shekara 18 ma baka da kwano a gidan.
Baka da kwano a
So rayuwar gabaki ɗaya suna tasowa, suka haɗa baki da uwar ma'aifi suka kashe uban. So irin wannan ƙalubalen suna nan da yawa.
Ka haifi 'ya'ya ka wulaƙanta suka zubar. In dai har tabbas muna son Annabi sallallahu
alaihi wasallam ya alfahari da haka.
Da abin da aka haifa. Wayannan 'ya'ya za a alfahari da su?
Kai, ko kaɗan.
Kai baka tsoron yanda zaka tsaya a gaban Rabbul Izzati, Allah ya tsaye da kai akan amanan da ya baka na 'ya'ya?
Sosai kuwa.
Tsakanin da Allah, fi sabilillahi, in an zo, muna tare, in muna tare. Shi yasa ko da yaushe kin gani sai ai ta ƙara ƙaran auren, a zo an jima an yi saki ya fi a gida.
Sosai kuwa.
An yi saki ya fi a gida because abin kawai ko auren sha'awa ake yi.
Auren sha'awa.
Babu auren tausayi, auren sha'awa. Idan kawai ya je ya auren sha'awa ya zo, a'a, tana dan sa gyale a wuya, shi bai ma san me ake nufi da auren ba.
Aure ba
Bai ma san wace ce mace ba, bai ma san me hakkin ta ne ba, bai ma ba shi da kishi.
Bai ma san ya kare hakkin ta balle ɗan da za ta haifa.
Ya yi aure, ta rataye gyale a wuya, ta zambara jan baki, yana yawo da ita kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako.
An yi event. Sosai.
Idan ta zo ciki ta fara amai, sai ya fara guduwa a gida. Shi kenan abin da ya sani kawai, abin da ya sani kenan. Amma ɗawainiya ba bai santa ba, ɗawainiya bai santa ba. Wani kuma daga ta fara ɗawainiya, ta fara ɗawainiya ciki, shi kuma ya yi arshe ya tafi waje kenan. Shi kenan ta zama abin tausayi, ta zama waye, ana ta fama, ana ta fama da ita. To Hajiya Bilki, ina za a je da wannan? Ina za a je da wannan?
Sosai kuwa, Malama.
Gaskiyan al'amari ya kamata maza mu sani, ina ƙoƙarin jan kunnen maza. Wallahi auren da masifa na hawan jini da bala'i yanzu da ake samu auren raki, wallahi majority maza ne suke kawo kasa.
A koda yaushe. Sosai.
Maza ne suke kawo Kin ga bambancin zamantakewan auratayya, ga rashin ɗaukan ɗawainiyar ciki, ga sake wa mata ɗawainiya, a sake wa mata ɗawainiya.
Sosai. Wallahi malama.
Ko da zaka sake wa mace ɗawainiya, ka zamanto ka iya kalami, ka zamanto kana da akwai communication tsakaninku da matarka, ka zamanto ka san me kake faɗa wa iyalinka, za ta mutunta ka, za ta girmama ka.
Sosai.
Amma kana so matar ku zauna lafiya da ita, ku zauna lafiya da ita, amma magana wannan an ce kai kamar wani dabba a gida, kana kamar mahaukacin kare ya shigo gida.
Baka san ka faɗe shi,
To mahaukacin kare mana, idan ba haka ba kana haushi wu wu ko ina, kana haushi, kana haushi, iyalanka suna ganin ka suna buya.
Kuma tarbiyyar da ka fara daga day one, shi ko zai ɗore a gidanka har koma yaushe ne.
Kuma wai a zo a ce ciki ya kai wani lokaci bai damu ba.
Wallahi sau
Kuma kin san wani abu ne, wata daga daren ta yi cikin, in ya ce baya son ciki, ciki aka zo. Maganin asibiti nawa aka sha? Aihuwa na Allah ne.
Haka ne.
Allah shi yake bayarwa ga wanda ya so a lokacin da ya ga dama.
Haka ne.
Ba ka tara sani ga Allah kafin a ce da zai zo. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Wani cikin ma ɓuya zai yi. Kin gane wannan? Tana cikin lokacin kiyayya ya fara, ni ba ni ba ke in baki zubar da cikin nan ba. Waye cikin? Idan dai da tanadin da zaka yi ba za ka ci, kai tanadin mana.
Haka ne, sosai.
Sai ka je ka kashe ta. Kuma ki sani, in ta je zubar da cikin, mahaifanta ya samu matsala, wallahi wallahi yana samun matsala, barin ta zai auro wata.
Sosai wannan Sosai, da yawa haka ya faru.
Zai batta ne ya auro wata. Abandon ɗinta, ya ƙyale ta, kina ji da rashin lafiya ki, ya auro wata, ya wulakanta ki. So for how long za mu dinga zama kamar ba mu za mu kai mun zama dabbobi?
For how long?
Dan kin yi ciki yau ya ce a je a zubar, gobe a ce a je a zubar, ya lalata shi, ya je ɗaura maniyin.
Ya je Sosai mana, sosai kuwa. Yanzu malama, za ki ga yanzu kamar yadda idan mata suna da ciki, al'amuran rayuwansu komai yana canja. Yes, kin yi maganan daga halitta, ai magana daga yadda mood ɗin al'amari yake. Za ki ga yes, wata da zaran ciki ya shiga babu wani mu'amalan da ma take so a tattare da miji. Wata fa tsabaragen ma irin yadda ciki yake, zaki ga wai masayi azin bayan gida shi take so ta ji kamshin shi,
Ta ji warin da ya
ai ta ji warin shi. Wata abincin da za ta ci ba nata za ta ci ba, na makwabta take so ta je ta ci.
Maƙota.
Wata wanka ba ta so, ba za ta yi amfani da sabulu ba. Wata ba so many irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce Mazaje sun san da wannan al'amari.
Gaskiya ya kamata.
Ba wai yin ta ba ne, ba wai iya yin ta ba ne, ba wai waye ba ne, haka Allah ya kaddara mata yadda kuma kowane ciki da yanayin yadda yake zuwa.
Ki bar faɗa miki, na taɓa yin ciki da duk abinci idan na ci zan yi amai, amma in na ci apple, na ci dambun kaza, zai zauna. Kiga ciki mai uban wahala irin wannan. Wannan ciki mai wahala ne.
Sosai ko, dambun kaza da apple.
Kuma kin gane, ciki wahala, duk yara na maza ne, da wannan cikin ya macen ya zo, abin da nake ci kenan.
Shi kenan,
In gaya duk abin da na ci, duk abin da na ci. To yanzu wallahi idan wani ne zai ce ƙarya take.
Zai ce ƙarya ne sosai kuwa.
Wani irin ciki ne sai dambun kaza da apple. Shine abinci na.
Shine
sai da ne kusan wata 3, wata 3 abinci na kenan. In na cika zai zauna.
Allah
Zan ci dambun kaza zai zauna, zan ci apple zai zauna lafiya kalau. Ba abin da zai same shi.
To ki gani fa.
Amma any other thing idan na ci bayan wannan, ki rubuta ki aje, kaman kawai ana ce mu salamu alaikum ne zai dawo.
So Zai dawo.
Zai dawo. To yanzu wannan idan har in miji bai san me kike ciki ba, bai gane ba, zai ce maka wani sai ya dake ki ya kore ki.
Haka ne.
Kin gane wannan?
Haka ne.
Sai ya dake ki ya kore ki. Kuma abubuwa da dama yau kowa at her level, wata za ta ce za ta ci zogale ne, wata za ta ce za ta ci kwaɗon zogale, wata kwaɗon alehu za ta ci, ɗan roma roman da wata za a mata ko ba nama, a mata wani abin da za ta ci.
Haka ne.
Kin gane? Ta ce za ta ci, wata za ta ce masa take so, wata a ɗan makulashe take so, ɗan waye waye, wani ɗan gyaɗan nan, ɗan waye kaɗan sai
Haka ne. Haka ne, wani abun ma da ba ma season ɗin shi ba ne, amma ki ga ciki ya ɗauko shi.
Gani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mafi girman daraja da darajar sadaka shine wanda mutum ya yi shi a gidansa.
Sosai. Allahu.
Mafi girman daraja da kimar daraja shine wanda ya sai. Yanzu ki duba ladan da ake bayarwa idan miji yau matarsa murmushi, ta masa murmushi, za a ba su lada.
Ki gani fa.
Ko ba ka ba ne? Kai mu'amala da matanka na gari, za ku samu lada. Ko ba ka ba ne? Kai ka zubar da wannan duk, kuma an yi magana sai ka ce muna koyi da sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ina kake koyi da sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam?
Wasallam. Haka ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je unguwa da matarsa. Allah da ya subhanahu
Eh, sosai. To ya kamata ko mata su sani, ai maza kai, bayan renon ciki ka raka mata antenatal, ka raka rigakafi, ka raka labor room, duka wannan.
Ko baka raka da magana mai daɗi ma.
Eh, malama, mu dai muna advocating a raka din, because in aka raka da daɗi.
Kai ma aka ɗan yi kafa.
To shi ne, eh mana, irin gashi nan fa.
Miji kai dan karɓo kati, kar kina dan zaune, miji na yana zuwa.
Yana to wani bai taba sanin ma hanya wannan ɗakin labor room din ba. To maza, da fatan wannan darasi da muka yi a kan ciki da reno da kuma kyautatuwan zamantakewa zai isa gare ku kuma a samu canji. A daidai wannan waje insha Allah muka iso kan iyakan wannan shiri namu na wannan sati. Idan Allah Ubangiji mai kowa mai komai ya ba mu aron rai, za mu sake dawa wani sati da wani sabon shiri. Malama, Allah ya mai da ke gida lafiya.
Na gode ƙwarai da
To masha Allah. To ni wanda nake jagoranta wannan shiri, Bilkis Abubakar Sambo, nake cewa a kwan lafiya.